Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika a wasu lokutan mukan gayyaci matasa domin tattauna tare da su game da abubuwa da suka shafi matasa na yau da kullum. A shirin namu yau, masu kallon mu, muna tare da ɗaya daga cikin ƙwararrun matasa a fannin girke-girke kuma daga arewacin Najeriya. Ta kasance ƙwararriya wajen sarrafa fulawa, ƙwararriya wajen girki da ma abubuwa daban-daban inda suka danganci girki na yau da kullum da kuma ma musamman ma na zamani, masu kallon mu. Amma kuma kafin in bayyana muku wace ce ita, sai mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Da har muka dawo zan bayyana muku baƙuwar tamu ta yau. A dakace mu.
Zauren matasa. A da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu. Baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗantso, kuma a yau muna tare da ƙwararriyar mai girkin nan, wato Fatima Bala Usman, wadda aka fi sani da Tees Kitchen. Barka dai.
Yauwa, barka dai.
To, barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin namu na Zauren Matasa.
Yauwa, Firdausu.
To, da farko dai za mu so ki bayyana masu kallon mu ko ke wace ce.
To, da farko dai sunana Fatima Bala Usman, wadda aka fi sani da Tees Kitchen. Ina harkan girke-girke ne, su fulawa dai, su komai ma dai, indai abin da dai shafi girki.
Tabbas, kuma kin kasance, baki faɗa musu kin kasance ƙwararriya a harkar sarrafa fulawa ba.
Eh, to duka dai.
To, me janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'ar taki?
To, gaskiya bayan na yi aure 2014, sai na zo ina ɗan abubuwa dai haka gida dai, wanda lokacin ma ba a san da irin su groups ɗin nan na WhatsApp ba na menene, ina dai ɗan yi, ina ɗan pictures ina ajiyewa. So sai 2015 na zo dai na buɗe group a WhatsApp, a wannan Tees Kitchen kenan sunan group ɗin. To, da na buɗe ina ɗan abinci haka, ina hotuna, ina ɗaukan step by step wannan ɗin procedure ɗin ina posting. To, a haka dai har na koma Facebook, ina cikin groups haka kamar su Asmi's Kitchen da wani From My Kitchen. To, a nan ne sai aka zo aka sa wani competition a nan From My Kitchen ɗin. Da aka saka aka ce duk wanda ya winning za a ba shi kyauta. To, lokacin Hadiza Dogon Daji ita ce admin ɗin, tana UK lokacin zaune. To, sai na zo na ce me zai hana in shiga wannan competition ɗin in ga idan zan yi winning, in gwada in ga, tunda ina son abin kuma yana burge ni. To, sai na zo dai na dage na yi dai haka ne hotuna na tura. Cikin ikon Allah sai na zo na winning. Da na zo na yi sai ta aiko min da kyaututtuka. To, daga wannan abun ne sai na ji to tunda ma har ina shiga competition tun lokacin ina winning, me zai hana, tunda ina da passion ɗin abun, in ci gaba. Maybe nan gaba ban san inda zai kai ni ba. To, kin ji abin da ya ja ra'ayina.
Gaskiya abin burgewa ne. To, wani irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara?
Gaskiya ni dai ba zan ce ga wani ƙalubalen da na fuskanta ba a lokacin dai. Tunda kin san in kana da as in, in abu yana burge ka, kana da passion ɗin, duk lokacin da kake yin shi kana jin daɗi. So kuma lokacin ba a yi yawa haka sosai ba, za ki ga kowa yana Tees Kitchen, Tees Kitchen, a turo, a turo mana recipe dai irin haka. Ina jin daɗin abun gaskiya a time ɗin.
Tabbas, mu yi magana wato game da ƙwarewarki wajen sarrafa fulawa. Ta akwai wasu wato fulawan da idan har kika sarrafa, hatta ni ma idan na zo zan ce, "Ah, ya ake haɗa wannan?"
Sosai.
To ina kika samu naki wato basiran naki na haɗa wannan fulawan?
To gaskiya ni dai ba zan iya cewa gashi gashi ba. Kawai ni dai na san ina son abun kuma in na yi yana yi, shine dai kawai. Sometimes zan ɗan duba YouTube haka in ɗan samu ideas. Idan na ga abu zan ce to bari in ɗan yi twisting ɗin shi in gani. Idan na yi zai yi, ko kuma sometimes haka in na kwanta nayi shiru sai in fara tunani in ce to why not ba zan gwada kaza ba, why not ba zan haka dai. In na gwada kuma cikin ikon Allah sai ki ga yayi.
To yanzu wannan harkar naki kin mai da shi shi ma sana'a ne ko kuma kina yin shi ne kawai domin nishaɗantar da mutane?
A'a, ina sana'a sosai gaskiya. Dan ina ansa orders haka, mutane suna orders wurina na biki, na su birthday haka, duka dai na ci yau da kullum duka dai ana yi kuma ina yi.
To masha Allahu.
Yeah.
Wani ƙalubale kike fuskanta da wato harkar sana'ar naki na saida abinci?
To gaskiya na farko dai kaman orders ɗin nan da nake yi, sometimes kin san za ki haɗu da mutane kala kala. Wasu za ki ga ba su da haƙuri, za su yi order wurinka. Kafin ka kai masu ko wani abu za ka ga suna ta complain ba a kai da wuri ba ko kaza, kuma problem ɗin yawanci ba daga wurinmu ba ne ba. Kaman dispatch rider ɗin nan, matsalar da muke ta samu da su ke nan. Za su anshi order kafin su kai ma mutum har sai ya gaji. To shine gaskiya problem ɗin da muka fi wannan fuskanta yanzu.
Tabbas.
Riders ɗin ba su, mene ne zan ce, ba su cika alƙawali, su kuma customers ba su da Haka dai, amma dai still dai kin san komai in kana business sai ka yi haƙuri da mutane.
Da haƙuri. Tabbas, kin san ma Turawa sun ce customer is always right.
Sosai haka.
Ma'ana kwastomomi suna da gaskiya a ko da yaushe.
Eh, haka ne gaskiya haka.
To wani irin matsala kika taɓa fuskanta wadda za ki iya ce abu ne wanda ya zama miki darasi?
Eh, gaskiya akwai wani competition da Ajinomoto suka taɓa sakawa. To da na shiga akwai irin mutane suma haka sun shiga. To sai ya zo irin ina ta samun kaman a wannan ne a Instagram ne za a je a yi maka like. Eh, kaman like ne da comment za a je a yi maka under wannan post ɗin da ka yi. To a lokacin na je mutane suna ta yi mun, to wasu kuma sun shiga suma. Ganin cewa na shiga sai abin ya zaburar da su. Kin gane? To shine su ma suka je ana ta nema, to har ya kai ga irin ana mun abubuwa dai wanda har ya sa ni kuka a lokacin. Na yi regretting, na ce dama ban shiga wannan competition ɗin ba. To kin ji gaskiya abun ya zauna mun a raina sosai. Ya ɓata min rai kuwa. To shine dai na san gaskiya na taɓa regretting shigar shi don kwata-kwata bai mun daɗi ba wannan.
Tabbas. To Allah dai ya kare mu daga faɗawa wato wannan abubuwan.
To amin ya Allah, amin, amin ya Allah.
To me yafi burge ki da wannan sana'ar taki?
Gaskiya abin da ya fi burge ni, za ka san mutane, mutane za su san ka. Kuma kin san harkar abinci yana da albarka sosai.
Tabbas.
Eh, sannan kuma kin san ina su online classes ɗin nan. Sometimes kuma ina irin free videos haka ina sharing, mutane suna ƙaruwa. Dan da yawa za ki ga ana mun godiya, matan aure, "Tis kina gyara aure, tis kin gyara mana aure." To ni abun yana mun daɗi gaskiya. Da kuma irin addu'o'in da nake samu wurin mutane. To shi ma ina jin daɗin wannan sosai.
To ki yi maganan videos ɗinki da kuma wato hanyoyin girke-girkenki da kike rabawa a shafukan yanar gizo. Wasu na ganin kamar cewa idan har suka yi hakan, zai iya kashe musu kasuwa. Ke me za ki iya ce game da hakan nan?
A'a, ni dai abin da na sani, duk abin da Allah ya ƙaddaro maka za ka samu. To koma mene ne in Allah ya ƙaddaro za ka same shi. So za ki gani har su wannan ɗin nan da nake yi, abubuwan fulawa ɗina da su tuwon madara da nake yi, duk za ki ga cewa ina koya su. Kawai ni dai abin da na sani in Allah ya ce za ka samu abu ba wanda ya isa ya hana ka ka same shi.
Tabbas.
To shine kawai ni don in koyar ba wani abu ba ne ba.
Ƙwarai da gaske, za ki ga wasu suna ta complain cewa a'a, ya zan yi in raba abin da nake yi, sirri na ne da wasu abubuwa.
Yeah. Sosai haka haka.
Amma kuma da muka yi la'akari da wato shafin ki, kina koyar da abin da kike ma sayarwa. Kuma hakan bai hana mutane sun garzayo wajen ki domin siyan abu ba.
Sosai. A'a, sai ki ga wannan koyarwar ma da nake kuma Allah yana samun albarka, abubuwan kuma suna ƙara, ina ƙara samun mutane, ina ƙara samun customers ɗin.
Tabbas.
Kaman classes ɗin nan na tuwon madara, kin san ina tuwon madara wanda gaskiya ni na san ni na ƙirƙiri abuna. Nake yin shi irin flavors kala kala, sannan kuma nake using different cutters haka ina cutting ɗin shi.
To shi ma lokacin da na zo na fara, sai mutane suka zo suna ta cewa don Allah in koya musu muna, don Allah in musu classes. To da na zo na ce to zan yi classes ɗin nan koko ba zan yi ba? Tunda kin ga wannan na sani na Eh, to sai na ce to a'a, in ma na yi classes ɗin ai ba wani abu ba ne ba, taimaka ma mutane zan yi.
Kar ki ba da sirri.
At least su ma wasu za su samu sana'a yi. Kin gane, da zaman gida da suke. Na ce to ba wani abu, irin mutane har suna cewa dan me zan zo in yi classes ɗin tuwon madara na, dan me? Na ce a'a, ba wani abu, in Allah ya sa mun albarka sai ku ga koma menene dai na samu. To shine na zo ni masu classes, kuma har yau har gobe ana shiga class ɗin.
Kin gani ko?
Mutane da yawa kuma suna business ɗin.
To yanzu za ki iya ce hakan ya canza miki abubuwa?
As in
Irin kwastomomi sun janye?
A'a, gaskiya ba su janye ba, sai ma ƙaruwa da suke yi.
To alhamdulillah. To a daidai wannan lokaci bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Okay.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku a daidai wannan lokacin. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu muna cikin shirin namu na zauren matasa tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dantso, da kuma bakuwar tamu kuma matashin tamu ta yau, wato Fatima Bala Usman, wadda aka fi sani da Tees Kitchen. Barka da dawowa.
Yauwa.
To kamar yadda kika sani, musamman ma a ƙasar mu kuma arewacin Najeriya, akwai masu girke-girke daban-daban.
Sosai, haka ne.
To me za ki iya ce bambanta naki sana'an girke-girken da kuma sauran masu yi?
Gaskiya abin da ya bambanta ni da su, zan ce ni ina ƙirƙiro abubuwa na yawanci. Kin san in mutum ya zama very creative haka, za ki ga komai nashi ya sha bamban.
Tabbas.
So in yau na ga ana abu zan ce to ni why not? Ba zan yi exactly irin wannan ba, why not ni in ɗan juya in yi wani abun daban wanda mutane ba su san da shi ba. To gaskiya zan iya ce maki wannan abun shi ya bambanta ni. Kamar misali meat pie ɗin da nake yi. Meat pie ne lafiya lau, amma sai na ga tun da na taso meat pie dai kala ɗaya ne ake shi dai na sani.
Tabbas.
Na ce to why not ni kuma In so in canza wani abun ya zama ya ɗan sha bamban da sauran.
Wanda ke rufe haka.
To shine sai na zo nake yin wani daban. Shi ma dai a matsayin meat pie ɗin ne, amma shi kuma shape ɗin shi nashi daban ne.
Tabbas.
To shine dai.
Bambancin kenan naki sana'an da sauran masu yi kenan.
Eh, bambancin kenan. Eh, gaskiya ni ina ƙirƙiro abubuwa, ina ɗan canza, ina ɗan twisting abubuwa. To shine gaskiya.
Kisa kuma ana son haka.
Eh, sosai sosai.
Mutane ma in ce ma musamman ma mabiyanki ko kuma masu miki ciniki sun kasance suna so su dinga ganin wato sababbin abubuwa.
Eh, sosai, shi yasa in kin lura.
Zaki ga a'a ba a taɓa, wato ban taɓa ganin wani da wannan ba, bari in gwada.
Mm, haka bari haka haka.
Kin gane? To bari in kasance ni ce farko na fara cin wannan abu, kin gane?
Eh, sosai.
Tabbas irin abubuwan nan yana faruwa sosai.
Eh, mm,
To wani a cikin wato sana'an naki, kin san a ko da yaushe ana samun matsala da kwastomomi. Wace ce, ko kuma in ce bari in ce wace ce fa? Wani irin matsala ne kika taɓa samu wadda zan ce za ki iya ce ya zama miki darasi kuma kin koyi abubuwa daban-daban game da wannan abu?
mm. Eh to ni gaskiya da yake ina da haƙuri, ba wai yabon kai ba. Ina da haƙuri sosai, so ko da ace na yi wani abu customer ko misali bata ji daɗin abun ba ko wani abu, zan ba ta haƙuri in ce mata kuma in sha Allah next time za mu gyara. So yawanci in na yi wannan abun na san cewa eh ga mistake ɗin da na yi ko baka ji daɗin shi ba, zan ma iya canza wani. Kin gane, a kyauta in aika maka in ce to gashi ka gwada wannan ka ji in ya maka. So wasu kuma za ki ga misali kamar idan cake ne haka za ka yi, za kana using normal recipe ɗinka, wani in ka aika mashi da shi zai ce maka sugar ya mashi yawa.
Mm.
Wani kuma zai ce sugar bai ji ba.
Mm.
To haka dai, sai dai ka kai zuciya nesa.
Haka ne.
To yawanci za ki ga irin wannan muna tambayar ka muji kana son sugar ne, ba ka son sugar, kana son yaji, ba ka son yaji.
Mm.
Kamar su tafarnuwa haka ma muna tambaya muji kana so ko ba ka so, saboda dai mu faranta ma customer rai.
Haka ake so ki sai idan wannan na son cin siga, wannan baya so, tafarnuwa haka ma ba kowa ke so ba.
Eh to haka. Eh sosai, ba kowa da yanda yake, eh haka, to haka muke.
To maganan satan basira da ake yi na hotuna, To me zaki iya ce game da hakan nan?
To gaskiya wannan dai ba hali ba ne mai kyau. Don gaskiya a tunanina in dai ka ga wani abu, to kada ka ce za ka saci abin shi. Kai ma ka zauna ka yi tunani ka ga in dai har wannan yayi kaza, to ni ma zan iya yi.
Tabbas.
Eh, to why not kai ma maimakon ka saci hoton mutum, kai ma ka je ka use naka basira ɗin ka ɗauka, ka yi ka ɗauka hoto ka yi posting. Za ki ga ma mutane sun fi irin, me zan ce maki? Mutane sun fi abin zai fi burge su. Amma in yau aka ka ɗauko hoton wani ka sata, ka zo ka kawo, za ki ga mutuncin ka ma ya rage.
Ƙwarai da gaske.
Mutane za su yi ta maka magana, "A wannan hoton wancan ne fa, hoton wancan ne, me yasa?" To duk irin haka shi yasa ko ba mai kyau ba gara kai kai naka. Ka yi posting a hankali a hankali, with time kai ma za ka zo wannan stage ɗin.
Tabbas. Ƙwarai da gaske, ko da irin shi ne ma ka haɗa.
Sosai.
Amma kuma kar ya kasance na wani ka sata.
Sosai. Eh, kada ya kasance, gaskiya wannan halin bai da wani amfani, bai da kyau.
Ba ƙwarai da gaske bai da amfani sosai. To za mu je ga wato matsalolin da ake samu na kwastomomi da kuma masu saida abinci. Inda wasu kwastomomin ke ikirarin cewa masu saida abinci suna damfaran su, wasu kuma masu saida abincin bayan sun saida abinci kuma a ƙi biyan su kuɗin su, wato su ma kwastomomin sun damfare su. Me za ki iya ce game da wannan?
Sosai. Gaskiya ana yin haka. Don wasu misali za ki ga an yi order, idan aka yi order za ka sha wahala kai masu kaza, za ka tura masu da account details ɗinka ko kuma za su ce maka za su biya cash ne. To sai rada sai ka gama order ɗin an zo ɗauka ko idan an kai za su ce maka a sun manta ba su da cash a hannunsu amma dai za su yi maka transfer.
Mm.
To daga wannan transfer ɗin sai ki ga ai ta ja maka, ai ta ja maka. Wani ma dai sai dai ka haƙura ka bar shi da Allah.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to wasu kuma za ki ga su kuma masu abincin, su kuma abin da aka yi order daban, abin da za su yi daban.
Mm.
Yawanci za ki ga wasu masu kamar wanda ka ce masu sata hotuna za su je su saci hotunan abinci irin masu kyau haka su je su yi posting ayi tunanin nasu ne.
Mm.
Za a zo ayi order, abin da ka yi order ka biya kuɗi ka yi komai sai an kai maka sai ka ga ba shi ba ne ba.
Mm. Abu daban.
Eh, to kin ga wannan yaudara ne, bai dace ba da me zan ce maki kamar ma zalunci ne.
Ƙwarai da gaske.
Eh, so kawai dai abin da nake so in gaya ma mutane cewa in dai har ka yi order abu ka yi ƙoƙari ka biya mutum haƙƙin shi, sannan su kuma wanda aka yi order wurinsu ka tabbata cewa abin da ka tura aka gani shi za ka yi musu ka kai musu. Shi ne.
Shawaran da za ki iya bayarwa kenan game da wannan?
Gaskiya sosai, sosai, sosai in dai har kana so ka ga albarka a business ɗinka.
To ba kya ganin akwai wasu hanyoyin da ya kamata a bi domin a ƙauracewa irin waɗannan wato matsalolin?
Eh to, to ai wata matsala ce kai kanka ba za ka san cewa za sosai ba za ka san mafita ba tunda kamar wannan an ce maka da an kawo za a baka cash.
Ba za ka san mafita ba?
Baka da amma gaskiya irin haka ɗin kawai dai kana iya cewa a ɗan baka wani abu daga baya sai a yi baka kafin ka yi order ɗin kenan.
Mm.
Tunda kin ga sometimes za ka kashe kuɗi duka zo ka sayi abubuwa.
Mm.
Sai bayan ka gama order ka kai ka zo ba kuɗin abin da ka wannan saya ba riban duka komai ya tafi. To at least ko da rabi ne in ka ansa. In ka gama sosai ka ɗan rage wani abu in ka gama order ɗin sai a baka rabin.
Ba kai asara ba. Ƙwarai da gaske.
Shine eh. Mm.
To a wannan sana'ar naki wasu irin abubuwan ci gaba da kuma abubuwan alkhairi kika samu?
Gaskiya na samu cigaba sosai. Na samu cigaba amma san ka san mutane shi kanshi wani cigaba ne ma sosai. Sannan kuma bayan wannan gaskiya akwai abubuwa da yawa hidima wani abubuwan za ki ga ba sai ka tambaya ba za ka yi ma kanka, za ka taimaka ma 'yan uwanka, za ma ka taimaka ma kowa. Za ki ga wasu mata online za su yi maka magana don Allah kaza kaza a taimaka mun ko ban da jari ko ban da kin gane dai irin wannan za ka yi taimako.
Mm.
Duk sanda zan yi wannan kuma ina jin daɗin abun. Eh sosai.
Tabbas.
Gaskiya akwai cigaba sosai akwai na ƙaru.
To akwai wani a shafin ki akwai wani wato gidauniya ne ko in ce ƙungiya da kuka buɗe na wato ƙwararrun masu girke-girke na arewacin Najeriya.
Eh. Okay. Eh.
Me za ki iya ce game da wannan ƙungiyar taku?
Eh haka. To gaskiya mun zauna dai mun ɗan yi tunani haka muka ce to tunda muna da ɗan yawa masu abinci a arewa haka, why not mu zo mu buɗe ƙungiya haka 'yan arewa, Northern States haka gaba ɗaya duk wanda suke harkan abinci vendors wanda suke su order ɗin nan su mene ne mu zo mu haɗa kanmu, mu san mafita mu ringa taimaka ma junanmu muna taimaka ma mutane muna irin koya sana'o'i haka.
Mm.
To shine dai abin da zan ce ƙungiyar take yi zan ce.
Take yi kenan ta ƙunsa.
Eh, eh to eh muke so kuma mu ci gaba da wasu. Dan kin ga nan gaba har so muke irin su marayu haka gidajen marayu.
Mm.
Shi ma mu ringa zuwa muna ɗan taimaka masu irin wanda ba su da hali irin duk dai irin wa'annan mutanen.
In sha Allah, in dai muka ƙara ƙarfi.
To Allah ya ƙara muku ƙarfi kuma Allah ya ba ku ikon aikata hakan nan.
To amin. Amin ya Allah, amin.
To ya ke ganin wannan sana'an naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Gaskiya kin san komai an ce jajircewa ne. In dai ka jajirce, in sha Allah duk wani wannan da kake so ka zama za ka zama.
Ƙwarai da gaske.
Dan a nan gaba ina so ni dai in na samu ina so in buɗe bakery babba a Abuja. In sha Allah.
To muna miki fatan alkhairi, Allah ya sa ki samu daman yin hakan kuma Allah ya sa ki kasance sananniya a ƙasar nan da ma ƙasashen waje.
To Allah ya sa. To amin ya Allah. To amin, amin.
To a ƙarshe dai wani shawara zaki ba wa matasanmu musamman ma mata game da muhimmancin yin sana'an hannu?
To shawaran da zan ba da gaskiya kai dai a ce matasa masu tasowa haka, sana'a tana da amfani sosai. At least ko baka taimaka ma wani ba, ka riƙe kanka ka taimaka ma al'umma.
Mm.
So za ka ga koya ne kuma ka zauna ka yi tunani menene kake da passion a kai. Ba wai ka ce ka ga wancan yana kaza ba kai ma kana so ka yi. No, ka zauna ka ga me kake da ra'ayi, me kake so ka yi.
Tabbas.
In ka zauna ka ga me kake so ka yi sai ka fara ko da da capital ne kaɗan, ba wai lalle sai kana da kuɗi da yawa za ka fara sana'a ba.
Haka ne.
Za ka samu kuɗi kaɗan a hankali a hankali ka fara. To in ka fara sana'an nan za ka ga duk wani buƙata naka ba sai ka je ka fara ƴan murya ba kana son kaza kana son. To kin ga koya ne in kana samun wannan income ɗin za ka biya ma kanka buƙatunka. So gaskiya sana'a tana da amfani sosai sosai. Kaman mata su ma masu aure masu zaman gida, kin ga su ma ya kamata a ce ko ba komai kana ɗan sana'a ka ba kullum ka tambayi miji ya baka kaza ba ya baka kaza. Dan za ki ga in kana da yara ma misali 'yan mata, su kuɗin 'yan kunne haka su irin ɗan shafa ɗan jaka yauwa ba sai ka je ka ce ma miji don Allah ya baka ba.
Ƙwarai. Ɗan jakan hannu.
Shi kan shi mijin in ya lura kana da abin yi kana da sana'a, wallahi za ki ga wani respect haka tsakaninku. Ya san cewa baka dogara da shi ba, ya san cewa duk abin da kake so za ka iya yi ma kanka.
Haka ne.
So gaskiya ga matan aure ma ya kamata koya ne ko sana'ar zoɓo ne shi ma yana da albarka sosai. Kuma wane iri ba sai wai ka ce sai kana da jari da yawa ba.
Tabbas.
No, koya ka samu kuɗi za ka iya wannan ɗinsu.
To mun gode.
Za ka iya juya su.
Gaskiya mun gode sosai sosai da wannan shawarar naki. To masu kallon mu, da fatan dai kun nishaɗantu da wannan waƙan, kuma haka zalika baƙuwar tamu ta yau kin nishaɗantu da wannan waƙan.
Sosai.
Kin san wato Ado Gwanja ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan wato mata a wannan zamanin.
Sosai dama indai waƙan mata ne to Ado Gwanja ne.
Ƙwarai da gaske. To da fatan dai kin nishaɗantu da waƙan war.
Eh. Alhamdulillah yayi.
To mun gode. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
In sha Allah.
To mun gode. A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin Firdausu Musa Dan Tsoho da kuma baƙuwa ta yau wato Fatima Bala Usman wadda aka fi sani da Tis Kitchen da kuma abokan aiki na wayanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku da kuma mai ɗaukar nan wannan shirin. Muke cewa masoyin masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba, kuma a dinga kallon shirye-shiryen namu a shafukan namu na yanar gizo. Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baƙi a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin.
Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin kwalliyar zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin zauren matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin fitattu 10 shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin rayuwar mu a yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin daga yanar gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma.
Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe.
Kuma shirin namu na mushakata inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.